To fa da ɗumi-ɗumi, wato a yanzu ana tsaka da gumu a ƙasar wato Saudiya bayan da suka kai wa Saudiya wato Air Base Sultan na ƙasar Saudiya hari, wanda yake sansani ne na Amerika, wanda kuma an kashe mutane da dama, aƙalla suna maganar mutum 13 na sojoji a irin lissafin da ake yi bayan da suka kai wato wasu har-hare cikin Saudiya. Bayan kuma wato tsare-tsaren da Iran ɗin ta yi na cewa za ta kai wasu hare-hare Dubai, Saudiya, irin su Kuwait dai da sauransu, wato sun fara kai wasu hare-haren wanda suka tashi hankalin Amerikawa, wanda kuma gashi kuma sun harbo wato jirgin su na wato F-35, shi ma ya sauko, inda wato shi kuma Amerikawa suka kai wani hari wanda shi ne ya jawo wa'innan hare-haren, inda suka kai wani hari wato garin Isfahan, wato an ga wato ƙura ta tashi da wuta, wanda har yanzu Iran ba su faɗi wato adadin mutanen da aka kashe musu ba, kasancewar ina jin ba su gama shiryawa ba, sun ji yaya al'amarin yake. Sai dai Iran ɗin ta yi wani fushi fa, inda ta shirya za ta kai wato hare-haren wurare da dama a yankin Gulf, wato Gabas ta Tsakiya, wanda kuma yaƙin zai sauya salo sosai, kasancewar a wancan lokacin ana yaƙin base base ɗin su na Amerika. A wannan karan kuma kamar yadda aka karya musu wato wata gada, su ma za su bi wato gadoji masu tsada da suka haɗa wasu gurare, za su sauke su daga lissafi, kamar yadda aka yi wato yaƙunan bankuna, inda aka ɗan babbaje wasu bankunan da sauransu da ma'aikatu da sauransu, wanda duk Amerika ce ta jawo da Isra'ila. Amma kwana-kwanan nan aka ji Donald Trump yana cewa zai janye, amma kuma yanzu ya ce ba zai janye ba sai ya yi daga-daga da Iran. Wai shin hakan tana iya yiwuwa kuwa a hannun Iran za a yi daga-daga da ita ta tsaya kallo ne ko kuwa? Mu haɗu a comment section don jin me za ku ce.